Da mu a cikin wannan sabon shiri namu. Yau insha Allahu za mu yi bayani akan yadda za ka hana a turo ma group, a turo ma message daga cikin wani group. So da yawa akwai groups da yawa da za ka gani suna yawan turo message, musamman voice message. So kuma kai wannan abun na ɗan damun ka, gashi kana son groups ɗin a wayanka. So abin da za ka yi shine yadda za ka kulle shi ba tare da ka yi blocking wannan group ɗin ba ko ka goge shi daga wayanka. Hanya mafi sauƙi shine da za ka yi shine yanzu za ka kalli yadda za mu yi wannan bidiyo ɗin, sai ka shiga ka yi ma ka yi haka. To daga lokacin groups ɗin za ka ga ana chat a ciki amma kai message ɗin bai zuwa ma. So kada ku manta ku yi subscribing na wannan channel ɗin, za ku dinga samun abubuwa ingantattu wanda suka shahara, musamman daga magunguna irin na gargajiya, irin kimiyya da fasaha na waya. Za ku dinga samun su a kai kai akan lokaci. So da farko bari mu fara akan wannan insha Allah. Da farko za ka shiga na in ka shiga buɗe apps ɗinka, ga WhatsApp, ka shiga WhatsApp ɗinka. So in ka shiga WhatsApp ɗinka, ga message, ga WhatsApp, ga group groups na WhatsApp na. So za ka yi selecting wanda kake so. Let's say bari mu ce wannan. So za ka matse shi, idan ka matse shi har sai ya nuna wannan good ɗin. Ga waƴansu abubuwa nan a sama guda uku, da wani mai kaman ƙusa, ga wani mai kaman alamar speaker, ga wani mai kaman alamar arrow ya yo ƙasa. To sai ka danna na tsakiya mai alamar speaker. Da ka danna ka ga zai nuna ma wannan option ɗin, ga ni 8 hours, one week, one year. So already wannan zan sa shi a one week. So okay, shi kenan na kulle shi. Yanzu duk message ɗin da za a yi a wannan group ɗin ba zan gani ba, ba zai shigo cikin wayana ba. So haka in ina so in buɗe group ɗin shi ma still haka zan matse shi, sannan in je in ƙara danna wannan abun, shi kenan ya buɗe. So haka za ka yi duk groups ɗin da kake so ka kulle shi ba tare da ka yi blocking ba. So haka za ka yi amfani da wannan domin magance wannan matsala. Sannan bayani na biyu shine yanda za ka sa, let's say a ce akwai number da kana so ko da yaushe idan ta yi ma message ta kasance a farko, ko da a ce akwai waɗansu messages da suka shigo. Kamar yanzu idan an ma message na ɗaya, biyu, uku, so let's say a ce Sani, Kabiru, Jibril. Sani shi ya fara yin message, sannan Jibril ya zo ya fara yin message, sannan Ibrahim ya zo ya fara yin message. Za ka ga message ɗin Sani da ya fara shigowa, in aka turo waƴansu message ɗin za su zo ƙasa su zauna. So idan kana son wannan message ɗin Sanin a ko da yaushe, ko message nawa ne a wayanka, kana so ka gan shi a farko, so shi ma yanzu za mu yi bayanin shi in sha Allahu. Shi ma still za ka matse kamar yadda ka gani haka har ya nuna wannan good ɗin. Ga waƴansu abubuwa nan guda uku a sama, guda huɗu in short, mai kamar arrow, speaker, delete, ga wani nan mai kaman kusa, sai ka taɓa wannan mai kaman kusa. To shi kenan ka sa shi. Duk lokacin da aka ma wannan Molais ya yi mun message yanzu, shi ne zai dinga, ko da akwai waƴansu message da sun shigo ko kuma ya riga su shigowa sannan su ma suka shigo, ya kamata ya je can ƙasa ne, to shi nashi zai tsaya a sama. To haka za ka yi in sha Allahu gurin yin wa'innan abubuwan. Haka in kana so ka cire, za ka matse shi haka, sai ka ƙara dannawa, shi kenan ka cire shi. Allah sa'a.